Ɗaruruwan ɗalibai da wasu 'yan bindiga suka sace a arewa maso yammacin Najeriya sun koma gida ranar Juma'a. Da yawansu ba su da takalma, sannan suna lulluɓe da barguna. Tsohon shugaban ƙasar Burundi Pierre Buyoya ya mutu a Paris sakamakon cutar coronavirus. Yana da shekaru 71. Lauyoyin farar hula 13, ciki har da yara 10, sun yi magana bayan fara zaman shari'ar sojoji uku na Kamaru da ake tuhuma da kashe su a wani artabu a wani ƙauye da ke yankin da ake magana da Turancin Ingilishi. 'Yan ƙasar Algeria sun bayyana gajen haƙurinsu ga shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune a yayin da ya bayyana a saƙon bidiyo na minti 5 sau ɗaya tak tun lokacin da ya kwanta jinya a asibiti. A ƙasar Saliyo, masu fasaha 15 daga wata ƙungiya mai suna Bare sun nuna goyon bayansu ga fafutukar Black Lives Matter a Freetown.